Ba Allah ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan an dawo lafiya, amin. Ya ce mutum ne mafarki da wanda ya mutu, wani ne ya mutu sai wani kuma raye ya mafarki da shi, sai shi mamacin yake cewa rayayyen ka ji tsoron Allah kuma ka rinka yin sallah akan lokaci. Shi kenan mafarkin ya ƙare. Ka ji nan? To sai ya sake cewa malam kuma mutane mutum ne yana tafiye-tafiye baya yin sallah, yana tafiye-tafiyen bai san iya adadin sallolin da ake bin sa ba, yaya zai wajen ramuwa? To kun dai gane alaƙa tambayin farko da ta biyun ko? To baya sallah ne, yana da wasa da sallah. Wani ya mutu cikin makota ko ƴan uwa ko na kusa da shi ya gaya masa, ya ce ka ji tsoron Allah ka rinka sallah. Ka ji yanzu shine yake tambayar mu ya zai ya rama su, ya ɗauki mafarki kenan. Ya ce Allah mai da kai gida lafiya, ya kare mana kai daga sharrin masada da sharrin masu sharri. Ya ce Allah kare mana kai a duk inda kake a faɗin duniya. To amin, Allah saka alkhairi. Amma za mu dawo kanka. Yau gaskiya ne. Na farko dai Allah yakan yi wa wasu wato wani abu, ya nuna musu wani abu kamar hannunka mai sanda don su gyara halinsu. Na duk wanda ya mafarki da wani ya ce masa ya ji tsoron Allah, ya yi kaza ya yi kaza, tunda abun alheri ne sai ya daɗa ƙarin ƙaimi, tunda ba wani abu na saɓon Allah ya umarce shi ba shi mamacin. To kenan wannan yana nuna Allah yana son ka da alkhairi, ba wahayi ake maka ba, amma fa an nuna maka wani da ya mutu ya ga muhimmancin yin sallah da muhimmancin jin tsoron Allah, kuma har aka nuna maka shi a mafarki yana maka wa'azi yana cewa ka ji tsoron Allah. To ba ma sai ka zo makaranta wajen malami ba, kawai ka je ka gyara mu'amalarka. Kuma sallar da ya ce ma ka rinka yi, daman annabi ya ce kai, daman Qur'ani ya ce kai, to shi ya dada jaddada maka abin da shari'a ta ce kai ne. Don haka kowane mutum ya sani cewa yana da daman gyara aikinsa ne kafin ya mutu. Idan ka kuskura ka mutu, mutuwa ta wabce ka ka tafi, to ba maganan gyara, ba maganan qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Ba zai yiwu ba. Dan haka mutum ya ƙoƙari ya gyara. Kuma wannan mafarki da kai a mafarki ne mai kyau, tunda an umarce ka da abu mai kyau. Abu na biyu, malamai sun faɗa duk mutumin da ya bar sallah da gangan haka kurum ba sababi ya batta, to ko ramuwa ba a ce yayi ba. A yin an ce karama da ɗan dama dama yi, ka bari ta wuce ka dawo da ita karama, nauyin zunubin wanda ya bar sallah da gangan ko ramuwa ba a ce nasi ba inda ya ce sai ya rama. Nassin da ya ce a rama sallah ko dai mantuwa ko bacci ko marar lafiya ma cewa aka yi sallarsa haka. In kuwa rashin lafiyan ya kai ga aka cire hankalinsa, to an ɗauki sallah a kansa. Kenan in kun fahimce ni, wani uzuri ne yake sa a rama sallah? Bacci, mantuwa. Amma wanda ya bari da gangan fa, babu nassin da ya ce rama. Da haka sai dai mu ce ka shiga uku, ka je ka ta istighfari, in Allah ya ga dama ya yafe ma. Wasu malaman sukan yi ijtihadi su ce je ta yi ya ta salloli yana rama, wasu haka suke faɗa, wasu malaman suna ba da fatawan aje a ta yi. Wannan ijtihadin su ne da ƙoƙarin su, amma dai nasi na ramuwa to bacci mantuwa ne. Man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza dhakaraha fa inna dhalika waqtuha, aw ta riwaya in mantuwa ne. So hadari ne mutum don yana tafiye-tafiye ya daina sallah. Akwai ma rashin hankalin da ya wuce matafiye ya daina sallah? Kai da kake kan inji, kake kan wuta, ƙwarai kuwa in jirgi ne, kai da kake sama. Ta wani sarki ana cewa wai wani babban sarki cikin sarakunan sarkin musulmi ne, na manta waye ne a cikin su, Cikin sarakunanmu na Sokoto ɗin, sarkin musulmi, an hau jirgi ana abin nan, sai mai abin nan jirgi ya zo yana ta kaza kaza, irin crew ɗin nan suna a yi kaza, a ɗauki kaza, a liƙa kaza, a sa rigar jacket, a danna kaza, ga ƙofa nan ta can exit, yana haka yana haka. Ya ce kai kai kafa, ya ce wanda aka ɗebe maka kafafuwa ta akwai wata dabara gare. Ya ce wanda aka kwashe kafa, aka ɗibe mai kafafuwa dai yana da wata dabara. Kai yanzu akwai wata dabara? An ɗauke kafarka, an yi sama da kai, akwai wani dabara? Ai kawai sai dai Allah. Ya ce kawai ku bar mu yi addu'a. To kaga da kamfanonin jiragen sama sun gane, da ba dan yahudancin da suka sa a gaba ba, da sun rinka kunna addu'ar matafi da annabi ya ce ai tafiya. Wallahi su kunna addu'a, ana daga jirgi a kunna wannan addu'a. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر. كجبا يا الله، kai ne sahibin mu, kai muke tare da kai a wannan tafiya. Wal khalifatu fil ahli, kai ne halifan mu a gidan mu, a wurin iyalan mu. اللهم إنا نعوذ بك من وأثاء السفر كجي وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. إن كذو دا داوا آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. Idan ma da kamfanonin jiragen sama za su rinka sakin wannan addu'a a cikin jiragen nan, amma ina, ba za su yi ba, saboda musulunci ne. Abun tausayi, wasu jiragen ma na ƙasashen musulmi ne amma ba sa yi. Amma alhamdulillah, jiragen Saudiya, masha Allah, ko ina jirgin Saudiya za shi, ko ina, ko a Ingila ne, ana ɗagawa za ka ji wannan addu'a saboda Islam. Kuma ka duba yadda Allah ya tsare jirgin, ba su da tarihin yawan faɗuwa ko accident, ko ba kula ba. Ga Ƙur'ani da ke ciki, kana daddannawa za ka samu Ƙur'ani inda za ka yi ta jin Ƙur'ani na limaman nan gaba ɗaya. To shine aka ce to ina dabara ga wanda aka ɗebe mai ƙafafuwa? Babu wata dabara, wani makala, wani jaket, wani wallahi. Ko kwanan nan na shiga wani jirgi zan tafiya wani abu nan, wai yana bayani, wai na kiba kaina, wai sai shiru ya tsaya, sai nuna ni ka nutsu kalle na ce kai, na ce sai na zo, in an zo mutuwar kai ma neman ka za mu rasa. Wani mai tuka jirgi ne ko wani yaron jirgi yake iya tuno wannan abubuwan da yake yi? Gudawa fa ake gaba ɗaya fa. Allah wai aka zo ya kalle shi. Allah sauke. Da ka mu yi addu'a, mu roƙi Allah idan muna tafiye-tafiye mu rinka sallah. Kada mutum ya kuskura dan yana zuwa fatauci ko neman abinci. Kai ne daga jima wannan bawan Allah, ina jin kai ƙaramin dan kasuwa ne, talaka ne ma kai. Me kasuwancin da kake hadda ka ce kana tafiye da bai baka sallah? Asara 10 da 100. Yanzu irin motocin nan na zamani da ba su da garanti malam, ka hau kan mota ana ɗirka mata wuta wai baka sallah. Ai hauka ne wannan, ai ba daidai ba ne, kuskure. Da ka je kai ta istighfari, ka je kai ta tuba, kuma ka ɗauki fatawar waɗancan malaman, sai ka je kai ta sallah iyadu har lokacin da zaka ji jikinka ya gaya maka biya. Amma ni dai ba da wannan sin da zan ce ka je kai. Allah gane da mu. Ba asarar da ta wuce mutum ya waye gari baya sallah, wallahi abin tausayi. Wallahi ko mutum zina yake fa, ko shan giya yake da sauƙi, yana zina yana sallah, yana shan giya yana sallah, wallahi da sauƙi. Amma mutum baya sallah, wani uzuri za ka yi masa wannan? Hai, Allah kiyaye. Wannan ya ce malam ina miƙa maka ta'aziyya da kuma sauran yan uwa musulmi gaba ɗaya na duniya gaba ɗaya da rashin ubanmu, masoyinmu, kuma jagora ga wannan al'umma ta Kano, shine babban malamin Dr. Ahmad Ibrahim, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sada shi da rahamar Annabi da jin ƙayinsa da tausayinsa. Allah sa shi aljannarsa. Wai ya ce malam, menene hukuncin mutanen da suke yin sallah sai liman ya manta zaman tahiya ta farko, aka yi masa gyaran murya amma ya ki dawowa? To kowa ya ce ku gyaran murya? Subhanallah ake yi.
Ko gyaran murya ake? To kun ga kuma nan kun yi laifi. Yawwa, in kuma a tambaye ka ce kai kuskure, to ba gyaran murya ake ba. Me ake? Subhanallah, ku zabga mai tasbihi da ƙarfi in bai ji ba. To liman da ya ƙi dawowa, to ya za a yi? Dole a mai da'a yi. Suna gani bai zaman ta farko ba tahiya. Aka yi, aka yi, suka gama koke-koken murya su ya ƙi dawowa, to sai ku bi shi. Suka bi shi. A'a, liman da aka zo raka'a ta uku ba sai ya zauna ba kuma? Suka daɗa zabga masa gyaran murya. To kaga shi ma liman ɗin yana buƙatar ya je makaranta gaskiya. Kaga can ya yi taurin kai bai dawo ba. To kuma yanzu ya daɗa abin tunda ka yadda an maka gyaran murya, ya kuma za ka zo ta uku kuma ka zauna? Kaga rafkanuwa biyu kenan. Mai tambaya ce dai a taƙaice dai malam, raka'a biyar muka yi a sallar nan. Ai ƙwarai da gaske. To wai shine wai sai ya ce yanzu dai yanzu malam ya za a yi? Wai wacce sujada za a yi? Kaga wannan ya nuna ina jin liman ɗin ma ko sujada ma bai ba. To ku canja wannan limamin. Gaskiya in dai bai sujada ba kuma haka yi, to wannan yana buƙatar ya je makaranta. Amma kuma mai uzuri, watakila matsalar shafane ne. Ka san wani limami an ce ya an ga rafkanuwarsa ta yi yawa, ya rafkana a azhar, can bayan kwana biyu ya rafkana a la'asar, ya daɗa rafkana a asubai, ya miƙe zai afka musu wata asuban kala biyu. Da aka yi magana ce jama'a ku ɗaga mun kafa, wallahi ina cikin wani yanayi ne. To kaga shine wani yake cewa jama'an kun ga limaman ku sun fara rafkanuwa da yawa, to a duba sha'anin su ba. Yawwa. To ya za a yi wannan hukuncin sujada ba a zai saboda ai ƙari an gane ko? Yawwa, yayi ƙari, tsayi wanda yayi a raka'a ta biyu ƙari yayi, sannan zaman da ya sake yi a raka'a ta uku shi ma ƙari yayi. So sai ya sujada ba di ba da salami. Kuma a hakikanin gaskiya muna ba da shawara a rinka sa limamai masu karatu masu fikyau. Kuskure ne mutumin da baya zuwa makaranta ya rinka mutane limanci. Ina gaya muku wannan, duk wanda baya zuwa makaranta, baya neman ilimi, baya ƙara karatu, wallahi haɗari ne wuce gaba yana mutane sallah, kuma wata rana sai asirin sa ya tono. Yawa, kar mutum ya zo ya ga ko dan saboda wani dogon gemunsa ko dan galawan ɗansa ko kwarjinin siyasa ana sa shi yana mutane limanci, amma baya zuwa makaranta, baya zuwa wajen malamai yana zaunawa yana sauraron ilimi. Wata rana zaka zo ka tafka shirman da ƙaramin yaro dan firamare sai ya gane wallanka. So kar ma mutum ya shiga harkar limanci baya karatu, ko sun naɗa ka ko sun ce ka rinka wucewa, a'a, a samu almajiri da yake buɗe littafi ya karanta, ko mai zama wajen malamai yana tambaya. Amma wanda baya yi, baya zuwa makaranta, ya za a yi wuce na mutane sallah? Ko kuma saboda kuma rashin wayewar ku, ku ɗauki mutumin da yake jahili ku sace na muku limanci. Wannan ba daidai ba ne. Ita wannan baiwa Allah ta ce assalamu alaikum malam, muna zaune lafiya. Bayan ta yi addu'a ce Allah ƙara malam nisan kwana. Ta ce suna da mijinta suna zaune lafiya, amma yanzu dai gaskiya sun rabu da junansu saboda wani dalili, kuma fa shi ba sakinta yi ba. To sun rabu ba sa tare, amma ba sakinta yi ba. To ita dai ta ce dan Allah malam tana neman ƙarin haske. Abin da ya faru shine wai wata ran ta juya baya ya ganta sai ce wallahi kamar uwarsa. Ya ce ta yi kama da uwarsa. Ta ce musamman ta sa ƙananan kaya. Shikenan da aka yi tambaya, suka tambayi wani malami sai ya ce ta haramta, auren ya haramta, tunda ya alakanta ta da abin nan. To abin da malamai suke faɗa shine ba wai kawai mujarradin ta yi kama ba kawai shine ke kashe auren ba, a'a, mutum ya ƙudurta ya sifanta matarsa da uwarsa. Kaga uwarsa haramun ce gare shi, kenan matarsa ma ta zama me? Haramun. Amma zai iya yiwa matarka watakila kafa ta yi kama da ta mahaifiyanka. Ina fata ana fahimta. So mujarrad dan ya faɗa kawai haka ba tare da ya ƙudurta haka ɗin ba, to wannan bai zai zama to ziharar da ake faɗa ba. Amma ina neman ba da dama ku samu ku ba da malam Ikirma lambar waya ku ko ku samu lokaci da ke da mijin ku zo mu ji yadda abin ya faru. Saboda karin zan ba ku wata fatawa da kuma wataƙila Tunda ya yadda kin tafi, wataƙila ko wancan ɗin ne. Allah ganar da mu. Kuma mutane, abinda malamai suke cewa, ku daina sifanta matanku da iyayenku kama na halitta ba kama na ɗabi'a ba. Amma mutum zai iya cewa ka kirkin ki kamar na mahaifiyata, wannan ba laifi ba ne. Menene illar haka ne? Saboda ai mahaifiyarka ai haramun ce aure tsakanin. To ya za ka ɗauko wani gaba ko wani sifa na matarka ka ce na mahaifiyarka ne? To wasu suna so su haramta auren su kashe, sai su ce matarsu uwarsu ce, matarsu kamar uwarsu ce a wajen kaza. To kaga wannan ya zama haram tunda ya yi itikadi, ya kudirce haka. Amma dan a labari ne ya bada labari, wance tana kama da wance, wannan bai zama auren ya mutu ba. Allah gane da mu. Assalamu alaikum. Yace ya ga wasu idan ana kiran sallah su kuma a lokacin suke yin nafila, hakan ya halatta? Na'am, idan mutum ya tsaya ya bi kiran sallah ya raya sunna, ba laifi ba ne. Kamar yadda ya zo a hadisi, annabi ya zo masallaci ana kiran sallah, ya tsaya an gama sai nafila. To kai ma ka tsaya ka bi kiran sallah shi yafi, sannan kai nafila. Idan kuma mutum ya zo kabbar nafilar yana sallah ana kiran sallah, shi ma ba laifi ba ne, ba za a ce nafilar ta lalace ba. Amma ya bi kiran sallah ya samu falala biyu, ya bi kiran sallah kuma ya zo ya amsa addu'ar kiran sallah. Saboda annabi ya faɗa, duk wanda aka kira sallah, ba ni sunan shi, ya wannan ya bi kiran sallah kuma ya yi wa annabi salati, to annabi ya ce halat lahu shafa'ati, ceto na halatta gare shi. To bai kamata mutum ya sakaci wajen neman ceton annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ce ina neman addu'ar ka da ta yan uwa baki ɗaya cewa Allah ya ba shi haihuwa mai albarka, ko Allah ya bata, Allah ya ba ku haihuwa. Wasu 'ya'yan ma suna neman ragi, wasu kuma kaga nema suke ma a basu. Haka Allah yake kasa kayansa. Allah ya ba su abin da za su rayu da su a cikin albarka, 'ya'yan alheri. Wani ban Allah ya kawo ₦2,000 sadaka a masallaci. Sannan ya ce a na farko dai, na mace ce ko? To wannan mata akwai tsoron Allah, ta ba da 2,000, ta yi ƙoƙari a wannan sanyin da ake fama da shi. Ta ce na farko damuwarta, waye baya son zuwa kasuwa? Ta ce wai baya son zuwa kasuwa, mijinta ko? Sannan idan ya je kasuwar baya iya zama a cikin shagon nasa. Mijinta baya son zuwa kasuwa, sannan kuma baya iya zama in ya je, sai dai ya je sto ɗinsa. Wai idan ya haɗa ido da wani maƙocinsa sai ya ji wani abu a jikinsa. To mala, amma an ce wai kamar sai mata ta ce wai an ce wai ko mayu ne? Maƙotansa a kasuwa. Kuma wai ta kai ga yanzu in ya gansu ma maƙotan nasa tsoron su yake ji, gabansa yana faɗuwa. Shi dai yanzu so suke yi gaba ɗaya ma ya bar kasuwar, shi ma baya son zuwa kasuwar. Malam, yadda ka san mage da bera haka tsakaninsa da 'yan uwansa a kasuwa yake, an hana shi zuwa gaba ɗaya. To irin wannan jama'a in ta faru, ga 2,000 ta bayar sadaka wa masallaci don ta yi tawassuli da shi, Allah ya yi mata, ya yi mai gidanta. Irin wannan abin da yake faruwa ba wani dogon turanci ba, sihiri ne. Duk mutumin da ya ga akwai hanyar neman arzikinsa inda yake amfanuwa sai ji baya son zuwa wurin, to akwai wani abu, sihiri ne, sihiri ne, tsafi ne. Da ka shi sa kullum muke cewa ku rinka yin addu'a da safe in za ku fita, ku rinka yin addu'a da yamma in za ku koma gida. Wannan duniyar da kuke ganin ta, ɗan kaɗan ɗin da Ubangiji ya baka, wani yana baƙin ciki a kan shi. Allah, ɗan kasuwan da kake gani ɗan rufin asiri, kullum za ka fita akwai inda za ka je ka nemo, wani baƙin ciki yake, wani baya so. Wallahi malam, dan lokaci ya ƙure ne da na yi ta baku kes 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 na sihiri sihiri sihiri, abin ya wuce duk yadda kuke tsammani. Sihiri, tsafi, sammu.
Mutane sun kware da wannan tsiyar. So ina baki shawara, a ku je ku nemi maganin lalata sihiri. Tun da ya ji baya son zuwa kasuwan nan, kuma in ya gansu yana firgita, yana tsorata. Ya za a yi da shagonka da jarinka da arzikinka ka ji baka so ka ji? Wasu kuma ofis ɗinsu ne ba sa iya zuwa. Yanzu ka duba, in ya je ba zai iya zuwa shago ba, sai je store ya zauna, ya fi ƙarfin shi. To wani tsiyar kuma wallahi yaran kasuwa ne suke, I'm sorry to say. Yaran kasuwa in ya saito ka yana so ya zubar da kai, wallahi in bai da aƙida, shi yasa yana da muhimmanci ku rinka ɗaukan masu tsoron Allah su zama yaran ku. Wallahi sai kai ka wajen boka ta ba da kuɗinka a tsafe ka, kuɗinka zai kai kuma a tsafe ka, ka wayi gari baka iya zuwa kasuwar. Saboda me? Ka bashi ya ci karansa ba babbaka. Shine kawai burin. Ba sai ka zo za ka sa ido ka ga me aka sayar, me aka samu ba. To ba za ka iya zuwa ba, an kore ka. Tsafi ne, sihiri ne. Wani kuma tsafi da sihiri yake wa mai gidansa, ya hana shi lissafi. Ba kai ne mai gadara duk wata 6 ka ce za a zo a yi lissafi ba, ko duk shekara a ce za a yi lissafin kaya ba? To ba sai an barka kai lissafin ba, wallahi sai su hana ka lissafin. Shekara za ta zo ta wuce, da kai tuno lissafin sai gaban ka ya rinka faɗuwa, sai ka bar lissafin, ba za ka iya ba. Haka za su yi ta cin karensu ba babbaka, kuɗi ya yi ta mutuwa, su yi ta harka. Wasu haka suke. Wasu kuma 'ya'yan mai gidan suke wa. Idan sun riƙe kasuwar, in suka ga mai gidan ya taso da yaransa, sun ga za su zo su riƙe al'amuran, to sai a yi wa 'ya'yan mai gidan, sai kuma a haramta mu zuwa kasuwa. Sai ga yaron ka ba abin da yake irin ka ce je kasuwa, baya iya zama, an kore shi, an masa farrako, in ji su da babana. Wani garin ake koransa a raba shi da shi. Allah, akwai attajiran da masu kuɗi ne, suna da kadarori da dukiya, amma wallahi da aka buga musu tsafin malam sun gudu sun bar garin, sun bar kadarar, sun bar dukiyar, sun bar matan, sun bar 'ya'yan. Dolen ka zaka tashi ka tafi wani guri ka je ka zauna, kuma kana cikin talauci a can din, kuma ba za ka iya dawowa ba. Kuma sihiri gaskiya ne, tsafi gaskiya ne, yana yiwuwa ana yi. Da haka ko duniya kake nema, ka dage da sallah da addu'a da neman kariya da tsaro, azkar. Da mutum ya ji kayya kayya, wallahi azimu nake gaya muku, to ya tashi yanzu ɗin nan. Kafin na tafi, Allah da iko ban san za mu wannan tambayar, wani dan uwa daga ƙasar waje, wata ƙasa, ya zo ya same ni, muna waya da shi, yana bibiyan duk karatukan nan. Sai na gan shi, na ce ya aka yi na ganka? Ya ce wallahi dawowa ne ba lafiya malam. Me ya faru? Ya ce wallahi malam, tun da na gina sabon gida a unguwarmu, na ɗauko mahaifiyata na sata, na kasa samun zaman lafiya, tashin hankali. Ya ce wallahi malam, in yi ta firgita a wajen aiki, in ta tsorata, in ta faɗuwa, a kai ni tura wannan sun je duk an gwada ni, sun ce ba komai fa. Suka ce me yake damun ka? Ya ce shine na dawo gida neman magani. Sihiri suka yi mai. Me yasa ya samu rufin asiri gina sabon gida? Yanzu gidan da zaka zauna fa bakin ciki ake ba a saboda kana tare da matsiyata. Wallahi malam, wai gida yanzu mutum yana gina sai ya buya ba, ba shi za ku yanzu a gini ana sa kwano ana rufewa ba. Wani kuma katanga yake mai tsawo ya ta harkarsa a ciki ba wanda ya sani, saboda me zai je ya dawo. Wallahi malam, in ka tsaya ka tafka wani gidan, wani in ya zo wucewa ransa ya ɓaci, sai ka samu matsala. Wallahi malam, wani bacci zai kasa yi saboda ya ga ka samu rufin asiri. Malam, mota fa yanzu wasu ba sa iya sayan mota sabuwa. Tourist mota ka je ka ɗauko ka ajiye kana hawa, ba za ta hau ba. Sai ka yi ta dabaru ya za ka yi, kana lallabawa, kana ɗan cewa a'a sai da mota kake, a'a ta aro ce, a'a ta kaza, har dai a gane dai kaza, saboda baka isa ba, kana tare da mutanen banza wanda ba sa son ɗan uwansu ya ci gaba. Allah, mota in wani ya ɗauka ya baka, ko a ma'aikata ko na, kana jin tsoron ya za ka yawo da ita. An fi son a ganka a talauce, a ganka a gajiye, a ga kana cikin wahala. Wannan al'ummar fa da ita ake rayuwa, ya za mu zauna lafiya? Halin bayi da kyau. So duk waɗannan abubuwan da kuke gani, wallahi sihirce sihirce ne. Ko mace a hana ta zama a gidan mijinta lafiya, ba faɗa ba komai, amma ba zama. Wani kwanan nan shi kuma ya zama duk a satin nan da ya wuce, shi kuma cewa gobara ake ta yi matarsa, shi kuma tun da ya aure gobara, da inda ta zauna sai wuta fa, gobara jama'a gobara, ai ta kashewa. Ɗakin ta ya ƙone, ya mai da ita ɗakin sa ya ta ya daɗa ƙonewa, ya siyo kayan ɗaki, duk inda zama gobara. Ita kuma shi da aka haɗa ta masu gobara.
Sihir, tsafi ne, shaidanu ne su suke bunka wutar. Ka kasa gane me sababin wutar, ba a komai, kawai sai ga wuta ta tashi aure. Kuma matar ta matsa ta ce ita gida za ta bi, gida za ta bi. To raba su ake so a yi. Na sha gaya muku yan uwana, kun ga malamai bokaye da suke cikin mutane, wallahi sharrin su yafi yan fashi da makamai. Duk tsiyarsu ne wannan abin da ake, wallahi wannan yan tsubbu da suke cikin mutane. Malami ya zauna bai zuwa gona, bai zuwa kasuwa, baya aikin gwamnati, baya sana'ar hannu, baya ajiyewa, baya dora, baya komai, yana zaune yana taya mutane tsafi ana bashi kuɗi. Aikin su ne. Kuma abin tausayi, Bahaushe ba Fulatani ya ɗauka waɗannan su ne malaman. Su ne ɗan ƙaramin kuɗi za a ba su je su kafirce, su kafirta wani, su jefa wani cikin fitina. Allah gane da mu. Wani ya ba da sadaka ₦100, ya ce malam da Allah ina neman a taya ni da addu'a da 'yan uwa. Wannan mata ku samu malam Ikirma sai a zo da mai gidan naki sai a ba ku shawara yadda za insha Allah. A taya mu da addu'a da 'yan uwa masu albarka na wannan majalisi. Ce muna neman zaɓi ne akan harkar kasuwa, kuma na yi istikhara, muna neman Allah ya zaɓa mun abin da ya fi alkhairi. To Allah ya zaɓa maka alkhairi, Allah ya zaɓa kowa abu mai kyau. Allah kada ka zaɓa mana abin da ba masu ko da muna son sa, abin da bai dace da mu ba. Wannan shi Allah ya ji kan iyayenka ya sa gama lafiya, amin. Yace Allah ya jarrabe shi da i'ina wajen magana. Da Allah akwai addu'a da ta tabbata a sunna waya zan yi? To ka gani ka dace, in zan ce ma Annabi Musa ma yana i'ina. Ka rinka shan ruwan Zamzam, ka rinka yawan karanta Qur'ani. Ku lura da wani abu guda, duk mutumin da yake da ina in ya zo karanta Qur'ani kuma bai zai iya ina ba. Kun lura da wannan? To shine sirrin, ka yawaita karanta Qur'ani. Bakin in ya saba ya saba ya saba, to sai kaga ka dan miƙe, yana raguwa sosai. Akwai wanda na bashi wannan addu'ar tun ba yau ba da dadewa, wallahi ya samu sauƙi. Na ce ka ta shan Zamzam kana addu'a, Allah ya gyara maka bakinka, kuma ka yawaita karanta Alqur'ani. Kuma ya je ya ci gaba da yi, sai gashi kuma tar ya miƙe, alhamdulillah, abin yana ta raguwa. Sai ya daɗe yana magana abin mai nan bata zo ba, sai can an daɗe sai ga abin ya zo. Akwai ɗan uwana da nake da shi, cikin mu ɗaya da shi, ƙanina ne. In yana ina da sai ya dake ka in zai ma magana, yana magana yana haka yana haka, in ya dake ka sai ya saki magana. Wallahi ina tunawa, amma yanzu baya yi, ko ɗaya baya yi. In ya zo zai kuka, in ya zo zai kawo kuka, zai faɗa wa iyayenmu an yi masa laifi. In ya zo ta sai ya fashe da kuka, abin ya ƙi zuwa. Amma wallahi in ya buɗe Qur'ani yana karantawa, tas yake karanta. Allah kenan. So ku riƙe Allah, ku karanta Qur'ani, ku ta karanta, ku ta shan ruwan Zamzam. Annabi ya ce ma'u Zamzam lima shuriba la. Amma ba illa ba ne, tunda an samu annabin Allah ma yana da wannan. Duk da dai wasu ne malamai suke fassarawa su ce nauyin harshe ne sai ko ina ne kuna. Daga ƙarshe ya koyan uwana, kamar yadda mun sha gaya muku, idan masifa ta zo ku yi ta addu'a. Ba mu da abin da za mu gaya muku sama da ku roƙi Allah in bala'i ya zo. Wannan musiba da ta zo mana ƙasar nan, musamman a wannan gari namu na Kano, na kashe-kashe, a ɗauki yaro a kashe ko a ɗauki yarinya a kashe. Yanzu kwanan nan ake ta magana wannan baiwa Allah, yarinya ƙarama Hanifa, yar gidan wasu bayin Allah miskinai. Abinda suka samu kenan suke sha'awar Allah ya bar musu ya raya yarinya mai karatun Qur'ani. Ku duba yadda aka yi mata kisan gilla. Mutum musulmi, ina bakin cikin in faɗi wannan abun ba daɗi. Mutum ya saci 'yar mutane, kuma satar na cin amana, breach of trust. Tun da ɗalibarka, ai iyaye sun yarda da malami ne suka bashi ɗa, suka bashi ɗiya. Yanzu in mun san malamanmu suna sace 'ya'ya, za mu kai makarantar? To ya mutum zai buɗe makaranta ko ya zo yana karantarwa, yana an miƙa masa 'ya'ya kuma ya zama ɓarawon 'ya'ya? Kun san me ya jawo? Son kuɗi. Son kuɗi, shegen son kuɗi. To duk wanda Allah ya jarrabe shi da masifa da bala'in son kuɗi, to ka ji tsoronsa kuma ka bi a hankali da shi, dan ba mamaki je ce fanar da kai kai kanka, wallahi ya karɓi kuɗinka.
Allah mai shegen son kuɗi abin tsoro ne, kowaye shi kuwa. A sace yarinya, a nemi kuɗin fansa, a ba da kuɗin, kuma ya kashe yarinyar, ya sa mata magani a faɗarsa, Allah ya san me ya mata ya kashe ta. Wannan kawai abin da ya fito ne, me yayi da ita kafin ya kashe ta, Allah ya bar kansa ne. Kuma wani irin tunani, mutum ya ɗauki makami ya daddatsa yarinyar nan. Ko kifi malam da ba dan Allah ya halatta mana ba, ai ma ya yanka shi ba haka. Wannan shine musula, hukuncin mai musula ko a shari'a fa, wanda ya kashe mutum normal kisan kai da wanda ya musula fa daban ne. Ku tambayi malaman shari'a su gaya muku. Ya zuba ta a buhu, ya tona rami kuma ya binne ta, kuma aka gani. To alhamdulillah, Allah ya bayyana ko Allah yana bayyana muku irin waɗannan abubuwa ne don ku ɗau izina kuma ku ɗau mataki, don ku gyara, don Allah ya muku abin da zai muku. Muka yi magana muka ce a yi ƙoƙari a ɗau mataki, duk duniya ta ɗauka, duk mai san Allah, duk wanda har wanda ba ya san Allah ma, da wanda ba su yarda da Allah ma, duk suna ta Allah wa dare. Duk an yi ittifaki, wani abu ne da aka yi ittifaki akan cewa wannan rashin mutunci ne kuma ta'addanci ne babba. Dan kare jinin 'ya'yanmu da inganta tarbiyyarmu, a ɗau mataki akan wannan. To sai gashi ba a ɗauka ba. Yanzu yau ɗin jiya ɗin ake faɗa wani ya daɗa yi. Ƙwarai kuwa, wallahi ana ta yaɗawa. Eh? Gashi na ana ta yaɗawa ana gani, kuma ana hira da su. Wani a jihar Kaduna, wani a jihar Kano. Abun baƙin ciki. To gaskiya wannan abun sai da alƙunuti kuma. Shi ma kuma kisan yayi. Shi ma kuɗin ya nema ba a kawo ba, shi ma ya kashe. To shine abin da muka ce masu hukunci ku yi. A nan gurin nake amfani da wannan dama da miƙa godiya da gaisuwa da jinjina ta musamman ga jami'an tsaronmu. Wallahi sun yi ƙoƙari, kuma wannan ya nuna an samu canji akan yanayin hukumomin jami'an tsaronmu. Suna aiki tuƙuru wajen bin jinin 'yan uwa da ƙoƙarin fitar da gaskiya, sai dai in abin ya fi ƙarfinsu. Sukan yi iya ƙoƙarinsu, amma in ya je sama, su jami'an tsaro da yake suna da wata tarbiyya, ba sa iya faɗan laifin na gaba da su, shiru suke yi. Amma su na ƙasan suna iya ƙoƙari su yi aikin su, su yi abin da za su yi. In ya je sama sai ga abin ya mutu. Muna gaisuwa da godiya musamman ga hukumar 'yan sanda, wanda sun yi ƙoƙari matuƙa da bibiyar wannan al'amari da kuma abin nan. Uwa uba kuma waɗanda ya kamata a jinjina musu, a sara musu, a yi musu addu'a ta musamman su ne wato hukumar DSS, masu 'yan sanda masu farin kaya. Su waɗannan mutane har yanzu a Najeriya suna daga cikin mutanen da suka samu yabon da cin hanci bai fiye lalata su aikinsu ba. Da wahala ɗan sanda mai farin kaya, da wahala, ba a ce ba a yi kwata-kwata ba, amma har yanzu cin hanci bai lalata su sosai ba. Ban ce ba a yi gaba ɗaya ba, amma suna da sanity, akwai tsarki a cikin sha'aninsu. Sun yi ƙoƙari. Kuma abin mamaki, waɗannan 'yan sanda masu farin kaya, yawa-yawan abubuwan da ake na ta'addanci, wallahi suna kaiwa ga gaci su gano waye mai wannan, suwaye masu wannan abun. To amma suna da iyakan aikinsu. In sun gama tattarawa sun haɗa, akwai inda suke kaiwa. Kuma ba a ba su dama su fito su yi bayani ba. Su matsalar su ba sa bayani, ba a gane su. Amma a cikin wannan al'amarin sun yi ƙoƙari matuƙa. Duk lokacin da kaga an samu bayyana irin wani abun, to da hannunsu. Da haka wannan hukuma ta DSS, Allah ya taimake ku, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya karfafe ku, Allah ya ƙara muku ƙarfi, Allah ya ƙara muku ƙarfin albashi ma, ku ci gaba da yin aikin da ya kamata. Su ma jami'an 'yan sanda, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karfafe su, ya ƙara musu kwarjini da ƙoƙarin bin gaskiya. Ku yi ƙoƙari ku inganta ƙasarku, ku yi ƙoƙari ku gyara ƙasarku, ku taimaki al'ummarku. Ba amfani ga jami'in tsaro da zai zauna cin hanci ya lalata shi, ya kasa yi wa al'ummarsa aiki. Ka zo ka yi ritaya, baƙin ciki ya kashe ka, ka zo ka ƙare da wata furfura ta banza mara amfani, ba ta tsoron Allah ba, ta wahala da baƙin ciki kurum. Da haka dole ne mu yaba musu, dole ne mu yi musu addu'a. Kar ku manta, Muna wa'azi, muna faɗakarwa, in an yi ba daidai ba muna cewa ba a yi daidai ba ko. To idan kuma sun yi daidai, mu yi musu addu'a, mu jinjina musu, mu bi bayan su, mu karfafe su akan wannan aiki da suke dare ba dare ba rana. In sun ga abu na ta'addanci za su yi iya ƙoƙari su yi. To amma me yasa kake jin shiru sama? Yanzu a nan gurin ai duniya kowa ya tabbatar, 'yan sanda sun yi aikin su, 'yan jarida sun yi aikin su, DSS sun yi aikin su, 'yan vigilante sun yi aikin su, 'yan wane ne sun yi aikin su, da yawa jami'an da ba zan iya faɗan sunan su ba duk sun yi aikin su. Wa ya saura yanzu? Na ce wa ya saura? To shine muke neman justice, muna neman adalci akan wannan kashe-kashen da ake yi mana adalci. Wanda ya kashe, dukkan su mutanenmu ne gaba ɗaya, amma wanda ya kashe wani a cikinmu a kashe shi, wanda ya yi wani ta'addanci a cikinmu a yi masa. Haka Qur'ani ya ce, annafsu bin nafs wal ainu bil ain wal anfu bil anf wal udhun bil udhun was sinna bis sin wal juruha qisas. Allah ya ce a cikin qisasi akwai rayuwa ya ulul albab. Shine adalci, shine daidai. Kuma abin mamaki, yanzu an wayi gari ƙungiyar da take kula da hakkin ɗan adam ta fi ba da kariya ga jinin 'yan ta'adda sama da waɗanda aka kashe. Yanzu tun baya ba muke ta kururuta, muna ta magana, muna cewa muna so mu zo mu ga aikin ku. Ai ku ne kuke rajista, ku ne gwamnati, ku ne kuke da kaza, kuke da kaza. To ku bi kadu sai an kashe waɗanda suka kashe yaran nan. Amma yayin da aka ɗauko waɗannan aka kawo su kotu, za a ɗauke musu, za a yanka musu hukunci. To wannan ƙungiyar kuma ita zaka ga ita take ɗaukar musu ma lauya. Duk wanda aka zo za a kashe shi, sai kuma su ɗaukar masa lauya kada kashe shi. Wai wai kare haƙƙin ɗan adam. Ka ji wani abu dan Allah. Ban sani ko ban fahimci ya abin yake ba ne, ai mana bayani. Mun faɗa muna maimaita, muna son mu ji ɗuriyar ku, kuma muna son mu ga ƙoƙarin ku akan wannan abin. In kuna so mutane su yadda da ku, in kuna so a aminta da ku, amma sai a kashe mutane, wanda ya mutu ya riga ya mutu, shi bai da haƙƙi, rayayye shine mai haƙƙi. Kuma rayayyen iyayen yarinya ba su da haƙƙi, ƴan uwanta ba su da haƙƙi, ƴan unguwarta ba su da haƙƙi, al'ummarta ba su da haƙƙi, ƴan garinsu ba su da haƙƙi, sai ɗan ta'adda shi yake da haƙƙi. So muna addu'a da fatan alkhairi ga waɗannan jami'ai, Allah ya saka musu alkhairi, kuma ku ci gaba da ƙoƙari, Allah zai nuna muku alkhairi, za ku ga girma. Kuma da wannan aiki jajaranta da kuke yi shine ƙasa za ta samu zaman lafiya. Amma uwa uba su ne manya-manyan jagororin waɗanda suke da wuƙa da nama a hannunsu, masu cewa a yi ko kar a yi. Da haka kuma muna haɗa ku da Allah, ku ji tsoron Allah, ku buga misali a Najeriya akan wannan ta'addancin da aka yi, ku fara buga misali akan waɗannan mutane da suke wannan ta'addanci ya fito fili ƙarara. Amma in ba sa'a ba, wallahi tallahi wani zai zo ya kashe maka ɗa, ko ya kashe maka ɗiya, ko ya kashe maka uba, ko ya kashe maka yaya, ko ya kashe maka ɗan uwa. A zo a yi surutu, a yi hayaniya social media, a sa hoto, a yi kaza. Wallahi bayan wani lokaci za gan shi yana yawo a gari da zandamemiyar mota. To wannan idan kuna so ku gane me ya kashe Najeriya, to wannan shi ya kashe Najeriya, kuma shi zai ci gaba da kashe ta kurmus in dai ba a gyara ba. Mu mun yi abin da za mu yi, Allahumma fashhad. Haka ne? Iya abin da za mu yi kenan. Mun yi addu'a, mun faɗa mutane gaskiya, mun ba da shawara, jami'an tsaro sun yi abin da za su yi, 'yan jarida sun yada sun faɗa, kuma duk kun yayyada an faɗa an gani. Saura suwa? Saura gwamnati, saura wanda suke jagorori, waɗanda suke da wuƙa da nama, ba sai na kira suna ba. Allah ya isar da saƙon nan kunnuwansu su ji. Wallahi al'azimu, duk wanda aka kashe shi a mulkinka kuma baka bi ka duba baka raka wannan hukuncin ba, wallahi sai jininsa ya bi ka ranar kiyama. Saboda kana da iko, kuma a lokacinka ne kana da dama. Za ka zo ka yi ritaya, za ka zo ka sauka, baƙin ciki ya ishe ka, an kakkashe mutane, ka yi ka ɗau hukunci, kuma ka zo kana rayuwa kana ga ɓarnar ta ci gaba. Haka wannan shine gaskiya. Duk wanda yake da mulki, yake da shugabanci, yake jagoranta, ko a local government, ko a jiha, ko a lardi, ko a ƙasa, ko a menene, matuƙar matuƙar shi yake jagoranta mutane, kuma ake wannan abu, ake zubar da jini, kuma bai ɗau hukunci ba, to ya sani akwai jinin talakawa a gadon bayansa. Duk wanda ku jini ya taru a gadon bayansa, to sai an masa ƙaho.
اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي عودة الدين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.